A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai suna takaitaccen bayani kan azumi. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Rabi'atu Abdulaziz, tare da ni akwai
Amina Alhassan Ɗantata,
wanda tare da ita muka saba gabatar muku da wannan shirin. A darasinmu da ya gabata mun yi bayani ne akan makaruhan azumi da abubuwan da ya halatta ga mai azumi ya aikata. Sannan kuma a yau Allah ya yarda za mu yi bayani ne akan kafara, azumin matafiyi da azumin tsoho ko tsohuwa da dai sauransu. Kafara dai ana yin ta ne idan dai har mutum ya keta haddin shari'a. Kafara ana yin ta ne, ko kuma in ce ya wajaba ne akan mutum idan dai har ya yi jima'i da rana a watan azumin Ramadan, ko kuma ya ci ko ya sha da gangan. Amma malamai sun ce idan dai har mutum ya ci ko kuma ya sha da gangan, to idan dai har ya yi kafara, wato azumin wata 2 a jere kenan, ba zai biya wannan azumin da ya sha da gangan ba. Allah shi ne mafi sani. Ana so mutum ya yi kafara da ɗayan abubuwa uku, wato ya 'yantar da baiwa mumina, ko kuma ya yi azumin wata 2 a jere, ko kuma ya ciyar da miskinai 60. To Malama Amina, gare ki.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hukuncin azumin matafiyi. Idan musulmi ya tashi zai yi tafiya a lokacin watan Ramadan, gwargwadon nisan ƙasaru, wato mile 48 kenan, to shari'a ta rangwance masa da ya sha azumi. Kuma idan ya sha wannan azumin zai rama wannan azumin bayan watan Ramadan. Amma idan har ya ga zai iya yin wannan tafiyan da azumi ba tare da ya sha wahala ba, to zai iya yin azuminsa in ya so. Haka hukuncin azumin mara lafiya. Idan mutum ya tashi da rashin lafiya a watan Ramadan, to sai ya duba ya gani, shin zai iya yin wannan azumin ba tare da matsananciyar wahala ba? To sai ya yi. Amma idan ya ga cewa zai yi wannan azumin tare da wahala, to shari'a ta rangwance masa da ya sha wannan azumin. Haka idan ma yana cikin azumin rashin lafiya ta kama sa, to zai iya sauke wannan azumin ya sha, amma bayan watan azumi zai rama idan har ya warke.
Masha Allah. Haka ma ga azumin tsoho ko tsohuwa. Idan musulmi ko musulma suka kai shekaru na tsufa kuma suna ganin cewa ba za su iya yin azumi ba, to an yarje musu da su sha azumi. Amma kuma a duk ranar da suka sha azumin sai su ciyar da miskinai. Don Abdullahi ɗan Abbas ya ce idan har tsoho ya kai shekaru na tsufa kuma yana ganin ba zai iya yin azumi ba, to an yarje mai da ya sha azumi kuma ya ciyar da miskinai. Daru Hudani da Hakim ne suka rawaito wannan hadisin. Sannan kuma ga azumin mai shayarwa da kuma mai ciki. Wato idan dai har mai ciki tana ganin cewa in ta yi azumi za ta galabaita, to ya halasta da ta ajiye azumin. Idan dai har bayan ta haihu, to sai ta rama wannan azumin da ake binta. Haka ma ga mai shayarwa. Idan dai har tana ganin cewa ta ɗauki wannan azumin, ita da ɗan da take shayarwa za su galabaita, to ya halasta ita ma da ta ajiye wannan azumin da take yi. Idan dai har ɗan ya fara cin abinci, to sai ta rama wannan azumin da ake binta. Zan iya cewa a nan muka kawo ƙarshen wannan darasin namu, sai ku tare mu a darasi na gaba domin jin abubuwan da muke tattare muku da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.